Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka, tashar da take kawo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzan kurege ba, kamar yadda dai muke kawo muku rahotanni daga wato jamhuriyar Nijar da ma wato maƙwabtan ƙasashe da suke wato a yankin Sahel akan wato kan batu da dama da suka jibanci siyasa da kuma zamantakewa da kuma diflomasiya. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa za mu kawo muku rahoto da yake nuna cewa an buga wato kuɗin ƙasashen da suka yi tarayya da wato yankin Sahel waɗanda ake cewa wato AES. An tabbatar da cewa dai kamar yadda za mu kawo muku rahoto daga wata wato yadda ta kawo mana rahoton cewa an buga waɗannan kuɗi na AES waɗanda za su maye gurbin wato sefa. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali da kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A dai rahoto na baya-baya wanda wato taron ministocin kuɗi na AES waɗanda suka yi iyaka da wato yankin Sahel suka gudanar a ranar 27 ga watan 11 wato na Nuwamba shekarar nan da muke ciki, shekarar 2023. Za ku ji a lokacin ministocin tattalin arziki da kuɗi na ƙasashen Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar sun gudanar da wani babban taro nasu na mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel wato ta AES. Wato dai taron ministocin kuɗin na ƙasashen Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar da ke zama na farko ya mayar da hankali kan batun ci gaban tattalin arziki a yankin Liptako Gurma da ya haɗa wato ƙasashen uku. Ministocin ƙasashen uku dai sun yaba da yadda taron ya kasance a wancan lokacin, yadda suka ce ya gudana yadda ya kamata duk kuwa da mawuyacin halin tattalin arzikin da tsaro da kuma ƙasashen uku ke fuskanta. Haka na nuni da irin tsayin dakan da waɗannan ƙasashe uku na Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Nijar suka yi, inda suka jaddada kakkausar suka kan hare-haren ta'addanci da ake kaiwa a yankin na wato Liptako Gurma, tare da nuna goyon bayansu da kuma aniyarsu ta yin aiki tare domin jin daɗi da walwalar al'ummar wato yankin. Abubakar Sa'idu Mummuni, ƙaramin minista da ke ƙarƙashin Firaminista kuma ministan kuɗi na jamhuriyar Nijar, ya nuna da cewa daga cikin burin da suke da shi akwai samar da tsari na doka kan samar da kuɗin tafiyar da ƙungiyar da inganta wato zirga-zirgar al'umma ba tare da cikas ba a tsakanin ƙasashen na AES. A nasu ɓangaren, masana tattalin arziki kamar Isufu Bubakar Kaɗo Magaji sun cimma wato sun yi amannar cewa samar da kuɗi na bai ɗaya na zaman mafita wato ga ƙasashen, tuni dai 'yan kasuwa suka soma tunanin ganin sauyi da za a samu a nan gaba zai ba su kuma damar inganta harkokin kasuwancinsu ta hanyar ƙera kayayyaki maimakon komai sai an shigo da shi daga wato ƙasashen waje. Sai dai a hannu guda wasu na ganin cewa wannan hanya ta yi yunƙurin wato wannan hanyar ta yunƙurin ficewa da ƙasashen uku ke yi domin kafa tasu ƙungiyar na buƙatar taka tsantsan domin gudun da na sani. Da wannan rahoto dai muka wato yadda da kawo muku rahoto na sarauniya wato Mangu, inda ta tabbatar da cewa an buga dai waɗannan kuɗi na AES, kuɗin da zai gamayya wato ƙasashen uku da suka haɗa da Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji mu da rahoto daga bakin wannan sarauniya Mangu.
Assalamu alaikum yan uwa 'yan Nijar, rahama Allah ta lullube duka 'yan Nijar da inda suke, rahama Allah ta lullube Sahel gaba ɗayanta. Ubangiji Allah mai kowa mai komi ya tabbatar da alheri a Sahel. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan gabar labarin da muka zo muku da shi dai shine information wannan da ta yi bisa kai ga Sahel. Yawwa, wannan kuɗi da ake ce ma Sahel. To Bubu Mabel Jawara shine journalist wanda yake aiki da soja nan, ƙwararre ne, kowa ya san shi. Mutane suna cewa ma da sécurité da yake aiki. To su yi hoto yi émission bisa kan wannan kuɗi namu da ake ce ma Sahel. Yawwa. Ya ce abin da yake so mutane su sani dai, kuɗin wannan Sahel an rage an buga su. Yawwa. An buga 'yan canji kuma an buga biye su. Yawwa. To kuma aikin da.
Saboda Sahel ɗin ya samu ya yi circuler, a riƙa business da shi, ya shiga cikin business, ya shiga cikin commerce yadda ya kamata. Ya ce to wannan aikin shi ma an yi shi an gama. Yawwa, ya ce na farko dai an buɗe wata banka Islamic, akwai wata banka Islamic wadda take a Dubai. To da ita ne za a yi mu'amala. Kuma akwai wata banka wadda take Risi. Yawwa, to wa'annan bankin guda biyu su ne za su yi aiki yanda za a yi Sahel ɗin wannan ya shiga layi, yanda za a yi Sahel ɗin wannan ya shiga cikin business international. Yawwa, to ita Dubai ɗin yanzu ya ce alal misali in ka zo kana so ka sayi wani abu nan a Mali, ko kana so ka sayi zinariya, ko kuma kana so ka sayi kaɗa, ko kana so ka sayi wani abu, kun san da ai da euro ne ake sayi tunda mutane ba su san sefa ba. Yawwa, to yanzu sai ka je ka tura kuɗi wajen wannan bankin Islamic ɗin wadda take nan a Dubai. Kuɗin naka in euro ne, in dollar ne, in ruble ne, ita wannan bankin sai ta juya maka su ta baka su a Sahel. Ka zo ka yi saye sayen ka, ka yi commande ɗinka da kuɗin Sahel. Kenan a riƙa ɗaukar kuɗinmu a sauya su a maida su dolar ko kuma a maida su euro, sannan a yi saye saye da su. Sai ce wannan cuta ce tunda riba ce suke nema a kai. Da kowane lokaci aka sauya kuɗin mu aka maida su akan euro, ya ce riba suke samu tunda su ne suke garanti ɗin kuɗin mu. To yanzu kuɗin namu babu wani wanda yake garantin su, mu da kanmu muke garanti ɗin kuɗin mu. In za ka sayi abu sai ka je ka canza a kuɗin kuma ka zo ka saya a kuɗin mu. Kun ga wannan garanti in ta zama tamu. Yawwa, ba idan da haka nan ya ce Bubu Mabel Diawara ya ce yanzu tsarin da aka yi so suke su kawo inflation. In suka kawo inflation to zai kama kuɗi, yana iya kama kuɗi cikas, ya hana shi aiki yadda ya kamata. To saboda haka Papa Putin mai daraja mai kima, Ubangiji Allah ya ja zamanin ka, Allah ya ƙara maka kwanaki masu yawa masu albarka. Da kai da zuri'arka da jinsin ka, Ubangiji ya sa 'yan aljanna ne. Yawwa, amin dan sa Annabi, 'yan Nijar ku ce amin. To Papa Putin ya aiko mutum 20 000, 20,000 ko 20 000, mutum 20,000 za su zo nan Sahel su kammala aiki. Eh, su zo nan Sahel. Akwai bank wadda aka tsara tana nan, akwai banki wadda aka tsara tana nan ta musamman, bankin wadda za ta yi aiki ce akan Sahel. Yawwa, to mutane wanda ƙwararru ne, sun iya aikin kuɗi, sun iya aikin business kin kuɗi, yadda kuɗi za a yi ya riƙa yawo yadda ya kamata, ya shiga business yadda ya kamata, kuma yadda za su yi su kare wannan inflation ɗin sun iya shi. To waɗannan mutanen su mutum 20,000 Papa Putin ya aiko su, ga su nan yanzu daga kuɗin ya fara aiki, su ma su fara aikin su. Duk lokacin da mahasada suka ce za su yi inflation don su kama kuɗin mu ko wata mishkila ko kuma su kama shi matsala, su kuma sai su kare, tunda ƙwararru ne sun iya. Akwai lokacin da a can Russie aka ɗauki takunkumi aka sa ma Russie iri iri. To da aka ɗauki takunkumi, Faransa ta ɗauki takunkumi, Union European ta ɗauki takunkumi, America ta ɗauki takunkumi, Allah da ikonsa sai aka ga kawai kuɗin Russie ƙaruwa ma yayi, ya lumku wajen su huɗu su biyar. Kuɗin nasu ya tashi, su kuma 'yan America da su Faransa kin kuɗin su ya faɗi. Mutane ba su gane komai ba. To waɗannan ƙwararrun su ne suka yi aiki akan kuɗin na Russie. Su ne suka yi garan, suka yi aiki, suka yi duk matsalar da aka tunkaro da a sa kuɗin wannan nasu ya faɗi, su suka yi tijuwan shi. Wannan matsalar suka watsar da ita, wannan gadar suka watsar da ita, kuɗin su kuma ya hau sama. To waɗannan mutane irin su ne ƙwararrun wannan aka ɗauko mana. Za su zo su yi aiki nan a bankin da aka girka ta Sahel. Yawwa, kuma duk shirin da za a nema a yi ma Sahel kuɗi Sahel ko kuma a watsar da shi, to wannan su ƙwararru ne za su kiyaye wannan. Yawwa, kun ga wannan shi ne labari mai daɗi. Yawwa, to ba idan da haka nan kuma, Bobo Mabel Diawara ya yi shan hankalin mutane, ya ce wannan kuɗi namu sun yi ƙarfin sefa. Ya ce shi ba zai ce ba ko ya yi dola ko ya yi wani euro ko ya yi wata monnaie, bai sani ba. Ya ce amma yana tabbatin cewa wannan kuɗi sun yi sefa ƙarfi nesa ba kusa ba. To alhamdulillah, masha Allah. To 'yan uwa 'yan Nijar, wannan shine labarin da na ce zan baku. Ban yi kallon émission in gaba ɗaya ba saboda ina da wani uzuri a gabana. Sai daga baya dai in mun ji wani détail important hallo mun zo mun ji wani kamar information mai inganci, yawwa, za mu komo mu ƙara baku détail. To yanzu ga information mai inganci, yawwa, za mu komo mu ƙara baku détail. To yanzu ga labarin da dai yau dai muka Samu akan émission in Bobo Mabel Jawara wadda ya bisa kan Sahel. To yan uwa 'yan Nijar, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya samu dace. Kuma muna gaisuwa ta musamman ga malamanmu, malamai na Nijar, na Nijeriya, na Burkina, na Mali. Ubangiji Allah ya biya ku da gidan aljanna. Ubangiji Allah ya sa da ni da ku da jansun ku da zuri'a ku, Ubangiji Allah ya sa duka mu 'yan aljanna ne. Ubangiji Allah ya ƙara ba ku ilimi da basira. Duk kuma wani abu wanda kadara ne zai zo mana, to Ubangiji Allah ya kaskantar da shi. Ubangiji Allah ya dalilin da imanin mu zai iya mishi. Yawa, duk abin da yake alheri ne kuma Ubangiji Allah ya bayyana shi a sahelikin wannan. Allah ya biya ku da gidan aljanna, Allah ya biya ku da gidan aljanna da ku da zuri'a ku. Ubangiji Allah ya sa mu rayuwar ku albarka. Mun gode sosai.
Rahoto kenan ko kuma batu kan kuɗin buga wato ES daga bakin Sarauniya Mangunu kenan, yadda ta tabbatar da cewa waɗannan kuɗin wato an buga su kamar yadda muka kawo muku a wannan tashar. Kai ma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Na haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da tsara mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.